الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى بالجزاء. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاشي دنيغ وتن جمادى الأول، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan 11 shekara 2023, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muka karanta littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin darasi guda 39 ko da takwas wanda muka gama, wanda a ciki wasu matsaloli sun sa mun tattauna matsalolin da suke da alaƙa da ɗariƙa, wanda muka ci za mu tattauna su a cikin wannan littafi na Tambihu Ulil Albab na shehun malami Malam Habibu Abi Abdurrahman Habibu Ahmad Jibril. A wannan littafi mun saka shi asali bayan da muka gama karanta littafin da Taqiyuddin Hilali ya rubuta mai suna Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifati Tijjaniya, wanda shi Taqiyuddin Hilali, kamar yadda suka faɗa a nasabarsa, yana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta fuskar al-Imam Husaini, kamar yadda suka ce Shehu Tijjani yana da alaƙa da jikan Annabi ne ta fuskar al-Imamu Hassan. To sai zamanto wannan a aƙida basalafe ne, ya kuma zama basalafe daga baya bayan ya bar aƙidar Tijjaniya. Lokacin da ya zo ya sami Bin Baz, ya yi masa bayani ga abin da aƙidar Tijjaniya ta ƙunsa, kuma da shi yana ciki. Ya ce Bin Bas ne ya ƙarfafe shi wajen cewa lallai yana daga cikin amana ta ilimi ya rubuta wannan littafi. Shine ya sa masa suna Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya, wanda muka yi shi a cikin darasi guda 290 muka gama littafin. So bayan da muka gama wannan littafin kamar da za a gani nasa an ƙara girmansa ne, shine tambihu na farko da Malam Habibu ya fara rubutawa, wanda ya sa mai suna Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad Tijjani wa atba'ihi. Ya ƙunshi aqida guda 333. Wanda suke biye da mu, muna yin wannan littafi a karatun da muke na gida, kuma na fahimci cewa kamar yadda 'yan uwa suka yi magana, mun yi nisa a littafin, don mun ya kai darasi wajen 81 a cikin littafin. So mun yi nisa, ina ganin kamar mun kai shafi na nawa nema a ciki, 126 ko 126 a sai da muka kai a cikin wannan littafin. Kuma dukkan waɗannan karatuttuka suna nan musajjal. Haka ne, mun kai darasi 125 a shafi kai shafi 125, za mu tashi darasi na 81. To shine ‘yan uwa suka ba da shawara, tun da wannan dama shi ana yi, to sai muka ce ba za mu yi shi ba. Wannan da ya rubuta Tambihu Ulil Albab, shi kuma ya ƙunshi ala 555 qawlan, wato 555 ya ƙunshi maganganu min a ƙa'ida Abil Abbas Ahmad Tijjani wa atba'ihi, Shehu Ahmad Tijjani da mabiyansa.
So lokacin da za mu fara maganan wancan littafin na maganan wato aƙidun, na faɗa na ce asali a baya ban cika, na fi ba aƙidu guda biyu muhimmanci. Ina yi, amma ba nan na fi ba ƙarfi ba, ɓangaren Shi'a sai wasu aƙidun ‘yan Kala Kato da makamantan irin wannan. Lokacin da na ga wato ɓannar ta ɗan fara yin ainihin wato yawa, dukkan waɗanda na san mun taso an yi karatu tare da su, sai da na dinga kiran ɗaiɗaikunsu ina cewa ga ɓannar da ke ciki, ku da kuke ciki ku tashi ku gyara. So wasu su ta kawo uzuri, su saboda kaza, su saboda kaza. So a muka zo muka fara karatu, da muka fara kusan a satin da muka fara karatu, wajen mutum 10 suka taso suna raddi cikin Najeriya da wajen Najeriya, suna so sai sun yi dabashin ɗin wannan karatun an daina shi. To ba mu daina ba, muka ci gaba da karatu, su kuma koyon na karatu za mu yawa. Na farko yana ba da shawara musamman wanda suke bibiye da mu ta social media, dala in kun ga wasu suna zagi, ku haƙuri ku rabu da su. Iya abin da suke da shi kenan, kuma iya abin da za su iya yi kenan. Sannan tattaunawa, kakka ji mun yi abu bai maka ba ka ce wai a tattauna. A'a, muna tattauna amma ba da kowa ba, sai da waɗanda ya kai a tattauna da shi ɗin, sannan za mu tattauna da shi ɗin. Yawa, shi yasa ni yanzu in za ka tattauna da mutum, yadda aka samu ci gaba yanzu na duniya, bai buƙatar yanzu sai kun haɗu. Aka gashi akwai manya-manyan platform yanzu a duniya wanda za su tara maka mutanen da babu wani ɗakin taro da zai iya tara maka wannan mutanen. A haɗu kawai a can, shikenan kawai. Ya amma an baka isa ba, baka kai ba, to shikenan, ba ta kai nake yi ba. In ma ka je ka yi zage-zagen ka ko ka ba, in na gani ma ina sukuru ne tsallakewa zan yi gaba, ba ma na saurara. To wannan littafi kamar yadda aka gani sunansa Tambihu Ulil Albab, wato faɗakar da ma'abuta hankali. Hankali yana daga cikin ababe wanda Allah ke lissafa wa ɗan adam su a matsayin ni'ima, da haka sai zamanto manat ne, maratai na taklifi. Idan akwai shi Allah ya kallafa maka shari'a ya ce kai, in babu to babu taklifi. Amma a sani cewa hankali ba shi ba ne asali, abinda Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi shine asali. Shi yasa wahayi daga wajen Allah bai samun matsala, amma hankali yana samun matsala. Saboda haka shi hankali taimaka maka yake gurin fahimtar abinda Allah ya aiko annabawa da shi. Amma abinda Allah ke aiko annabawa da shi na wahayi ita ce hujja qati'a. Akan ta ne Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta na ba'asa rasula. Ba za mu yi wa mutane azaba ba sai mun turo musu da manzo. Ba wai in an baka hankali ba, da hankali ita ce hujja qati'a yankakkiya, da in dai kana da cikakken hankali ko babu annabi aka je lahira Allah ya tsayar maka da hujjar sai ya maka azaba. To ba shi ba ne. To akwai al'asma'u na al'aqlu a Qur'ani wanda kowanne da dalilin da zai sa Allah madaukakin sarki ya ambace shi. Akwai al'aqlu kamar yadda aka sani shi kansa, wanda maddodinsa ya zo la'allakum taqilun, ko dan ku yi hankali. Sannan akwai alƙalbu, zuciya, amma ba da ma'anar zuciyar ba, da ma'anar al'aqlu. Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Sannan akwai annuha, yana daga ciki, inna fi zalika laayatin liulil nuha. Sannan akwai alhijr, hal fi zalika qasamul ladhi Hijr. Sannan akwai allubbu, jam'insa shine al'albabu, ma'abuta hankali. Da ya zo maganan kisasi Allah ya ce mana walakum fil qisasi hayatun, sai ya ce ya ulil albabi A cikin kisasi, in wani ya kashe wani a kama shi a kashe, akwai rayuwa. Sai Allah ya ce ya ulil albab, ya kuma abuta hankali, la'allakum tattaqu. Ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah ya ce ku ji tsorona ya kuma abuta hankali. Sannan haka Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa, ba mai tunawa inji Allah sai mutumin da yake da ainihin wato hankali. Ya zo maganan huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, har Allah ya je ƙarshe ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Allah ya ce wa ma yazzaka, Allah sai ya ce la ayatin, akwai abin lura amma ga masu hankali su suke gane wani abu zai faru. Sannan Allah ya ce qul la yastawil khabis wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Sai ya ce fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankali, lalle za ku rabauta. Ya yi maganan Annabi Yusuf da ya gama ƙarshe sai ya ce laƙad kana fi ƙasasihim ibratun li'ulil albab. A cikin labarin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa da annabawa da Allah ke ba da labari akwai abin lura ya kuma abuta hankali. Allah sai ya ce ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sannan Allah ya faɗa ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Yanzu dan Allah wanda ya san abin da aka saukar daga wajen Allah gaskiya ne, za su zama daidai da makahon da bai sani ba? Allah sai ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, kawai masu hankali ne suke tunawa. Da ya zo maganan alkiyama ya gama da abin da zai faru a cikinta, Allah sai ya ce hadha balagul linnasi, wannan saƙo ne ga mutane wanda aka isar da shi, waliyundaru bi, dan ai musu gargaɗi da shi, waliya'lamu annama huwa ilahun wahidun waliyadhakkara ulul albab. Ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, dan ma abuta hankali su tuna. To shi yasa da aka ga Allah sai ya faɗi mutanen kirki a mustawa ta farko, ya ce wa wahabna lahu ahlahu, annabi Ayuba, wa mislahu ma'ahu rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Wannan tunatarwa ne ga ma'abuta hankali. Sannan Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli, yanzu dan Allah wanda zai tashi yayi ma Allah biyayya da daddare, sajidan qa'iman, yana mai tsayuwar dare ta hanyar yin sujjada da sallah, ya hadaru al-akhirah, yana jin tsoron lahira, wa yarju rahmatahu, yana kuma ainihin wa yarju rahmata rabbih, yana ƙaunar rahamar ubangijinsa. Allah sai ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru. Yanzu da wanda ya sani da wanda bai sani ba sai su zama ɗaya? Allah ya ce amma masu hankali ne ke tana haka cewa ba sa zama ainihin wato ɗaya. To shi yasa kaga Allah da ya tashi wa bayi bishara sai ce fa Bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, sai ce ulaika alladhina hada Allah ko hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Wayannan su ne ma abuta hankali in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka za mu ga cewa inna fi dhalika la dhikra li ulil albab a suratu Zumar, hudan wa dhikra li ulil albab suratu Gafir. Sannan haka Allah ya ce adda Allahu lahum adaban shadida fattaqullaha ya ulil albab alladhina amanu qad anzala Allahu ilaykum dhikra. Saboda muhimmancin ta Allah ya istikhdamin ta a cikin Qur'ani guri guda 16. To wannan sai al-mawdu at-taqris ko taqrizi, yabo, kalimatu shukri wat taqdim, kalma ta godiya da kuma kaddara, al-muqaddima, muqaddimar littafin. Kaga wancan taqrizi daga shafi na 40 Da nawa? Da bakwai. Kalimatu shukur wa taqdir, shafi na 49. Muqaddima, shafi na 50. Mulahazatun, ababan da za a lura da su, shafi na 51. Albabul awwal, babi na farko, yana da babi, yana da fasali. Min alkitabi al'adil, albabul awwal, al'adillatu min alkitabi was sunnah, dalilai daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Wa fihi, a cikin wannan babin akwai arba'atu fusulin, fasali guda huɗu. Al-fasl al-awwal, al-ayatu min kitabillahi, ayoyi daga littafin Allah, addalla ala wujubi tamassuk bi siratillahi al-mustaqim, wacce take nuni wajibi ne akan riƙo da hanyar Allah madaidaiciya. Al-fasl sani, al-ahadithu an rasulillahi, hadisai wanda suka tabbata daga annabi, ta hussu ala ittiba'i siratillahi, wacce take zaburarwa akan bin tafarkin Allah, wa tuhaddiru min a'immati dalali mudillina, wacce take kashedi daga bin shugabannin da suke batattu masu batarwa. Al-fasl salif, fasali na uku, ma yadullu ala adami imkani ru'yatihi sallallahu alaihi wasallama fi dunya ya qazatan, abin da zai nuna maka cewa bai taɓa yiwa duk mutumin da ya ce maka sun haɗu da annabi, ya gan shi, ya ba shi wani saƙo, to ɗan damfara ne, ɗan 419 ne. Ba Shehu Tijjani mako ko Shehu waye ya faɗi wannan maganin, ɗan damfara ne wallahi. Wallahi sai dai mutum ya ci karo da aljani, ba dai annabi ba. Kuma duka wannan shi yasa na zo da rediyo. Duka in mun zo nan gurin zan dinga ɗauko muryoyi ina danna maka har sai ka gamsu cewa wallahi ba zai yi a ga annabi ba, wallahi ba zai yi ba. Mutanen da ta kai saboda renin wayo, wani kawai zuwa za ka yi sai ce maka da ɗazu ka zo da ka samu ma'aiki, suna wayanzu suka ga mutum shinkafa da wake sha kwana saboda tsabar renin wayo. Har sai da ta kai fadar bege wannan waƙarsa ta samu matsayin da in yana jinta, in an kunna waƙar shi ta Labbaika Rasulallah, wai yana jin annabi yana zuwa. Kuma ya ce ya tabbata wai annabi ya faɗi haka, ya ce wai duk inda aka kunna wannan waƙar sai ya zo gurin. Ba fa maganin wai fasarar hadisi ba. Kuma bi Farisa ya ga annabi ƙuru-ƙuru a Faransa, wai duk hotel ɗin da ya zo zai shiga sai ya ci karo da annabi. Har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa, yana yau hal zaka mahallu mahallu, wai dama dan Allah annabi a Faransa yake? Ka je Makka da Madina inda aka haifi annabin, mutanen can ba wanda zai ce maka ya ga annabi ya bashi sako, sai wani ɗan Afirka ko ta tsakiya ko ta kudu ko ta gabas ko ta ina ce, wallahu a'lam. Ba da wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Al-fasl rabi'u, tarattubul hukmi, wato jerantuwar hukunci, ala qaulin nabi, akan zancen annabi, au fi'ilihi, ko aikinsa, fi ru'ya, idan aka gan shi a mafarki. Wannan tun daga shafi na 52 har zuwa shafi na 70. Fasali na farko zai magana wiladatu Abil Abbas, haihuwar Abil Abbas Ahmad Tijjani, wa wafati abuwaihi, da rasuwar iyayen shi. Alfasul sani, ta'amul Abil Abbas bil kimiyya, mu'amalar shi Shehu Tijjani da ilimin kimiyya, wantiqalihi, da kuma cirantuwar da ila Abi Samgun, zuwa abi daga Abi Samgun summa Fas, zuwa garin Fas. Alfasal salisu, fasali na uku, zai magana wafati Abil Abbas Ahmad Tijjani, rasuwar Shehu Tijjani. Wannan daga shafi na 72 zuwa shafi na 76. Albabu salisu, babi na uku, min mu'allafati kitabi Jawahirul Ma'ani, daga cikin min mu'allifi kitabi Jawahirul Ma'ani, daga wanda ya wallafa littafin Jawahirul Ma'ani. Kun san shi Jawahirul Ma'ani sun ce fa littafin annabi ne fa. Ina jin wani bai taba jin magana nan ba. Sun ce littafin annabi ne. Duk abin da ka gani a ciki annabi ne ya faɗa, kalma da kalma aka rubuta, littafin annabi ne. To zai zo lidurar ulumul fa'ida. Wa fihi wa fil babi, a cikin wannan babin akwai salasatu fusulun, fasali guda uku. Al-fasl al-awwal, man huwa mu'allifu kitabi Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'ani? Waye wallafa littafin nan? Malam zai zo zai magana. Al-fasl al-thani, fasali na biyu, man huwa mu'allifu kitabi al-Jami' Suna da rikici wasu istilahatin da kuma istilahin da la ya'rifuha wa la yafhamuha illa al-mashayikh wal awliya, wanda ba a fahimta ba a ganewa sai shehunnai sai waliyyi. Ka san haka suke ba a ganewa, dan yayi dan a gane ne. Shi yasa ma san da ya tafsirin har a gidan rediyo ake sawa. In an ɗauko Jawahirul Ma'ani za ka rena hankalin mutane, sai in ɗauko maka tafsirin Inyas ko azzalimi, shi kaɗai zai musu wannan magana. Yawa ko malamansu suna ji, wanda suka isa a tattauna da su su tare mu mu tattauna. Ai sun san inda za a tattauna, ai ba sai na faɗa ba. Wannan ni ko shakka ba na yi. Wannan aƙidar na maganar kowa Allah ne, su Shehu Ibrahim ya su suka karantar da ita. Da kakka ji tsoro, da inda ka yi karatu ka shirya mata, faɗe ta kawai, shikenan kawai. Magana ake ta karatu. Wannan daga shafi na 77 zuwa shafi na 83. Albabin rabi'u, babi na huɗu, ma ya ƙulu Ahmad Tijjani an aqidati wahdatul wujud, abin da Abu Shehu Tijjani ya faɗa dangane da aqidar wahdatul wujud. At-tadhkir, tunatarwa. Wa fil babi samaniyatu fusulin, a babin nan akwai fasali guda takwas. Al-fasl al-awwal, al-kaunu, duniya, kulluhu, dukkansa, innama huwa wujudul haqqi wahdahu, wato samuwar Allah ne gaba ɗaya, ala haddi za'amim, yadda suka faɗa. Al-fasl as-sani, lam yabqa fi shuhudil abdi illa ahadun fi ahadin, ba abin da ya wanzu a cikin ganin bawa face ɗaya cikin ɗaya, bisalbi ta'addudi ala haddi za'amihi, da kuma wato zarewan ta'addudi akan yadda suka faɗa. Alfasal salisu, fama fil wujudi kullihi illa al-hadara al-ilahiyya, ba abin da ke cikin duniyan baki ɗaya face halara ta Allah. Za ka da suna yawan faɗan halara ko? Eh, akwai halara muhammadiyya, akwai halara wace ce, halara ta kai wajen bakwai. Halara halara ala haddi za'ami Abul Abbas Tijjani. Al-fasl ar-rabi'u, mashhadu as-siddiqina ma yarawna min al-wujud illa al-haq. Mashhad na siddiqai, ba sa ganin kowa wanda yake saman mai in ba Allah subhanahu wata'ala ba, akan yadda suka faɗa. Al-fasl al-khamisu, al-kaunu kulluhu sifatullahi wa asma'uhu ala haddi zami. Duniya gabaki ɗayan ta sifa ce ta Allah da sunayen Allah kamar yadda ya faɗa. Al-fasl sadisu, al-khalqu kasarabin baqi'atin, wato halittu gabaki ɗaya kaman ƙawalwalniya ne, ala haddi za'ami Tijjani, kamar da Shehu Tijjani ya faɗa. Al-fasl sabi'u, mautu man yaz'umu anna kulla shay'in huwa Allahu min mashayikh al-qurb, mutuwar wanda yake raya cewa kowane irin abu shine Allah daga cikin malaman 'yan ɗariƙu. Wannan tun daga shafi na 85 har zuwa shafi na 97. Alfasul saminu, a Shekul Albani yukaffiru man yaqulu bi wahdatil wujudi. Ai ba Albani kaɗai ba ne. In Allah zai ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, a ta yi ya aula wanda ya zo ya ce kowa Allah ne, to shi ya fi cancanta ya zama kafiri ai ko? In dai wanda suka ce Allah uku ne, Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi mai tsarki, sun zama kafirai. Ta wanda ya zo ya ce kowa Allah ne, komai Allah ne, ta shi ya fi cancanta ya zama. Alkhamisu, na biyar, albabul khamisu, ma ya ƙuluhu Ibrahim Inyas an aqidati wahadatul wujud, abin da Inyas ya faɗa dangane da aqidar wahadatul wujud. Wa fihi sab'atu fusulin, akwai fasali guda bakwai. Al-fasl al-awwal, la shay'a illa Allah, ba wani abu wanda ba Allah ba, ala haddi za'ami Inyas, gwargwadon yadda shi Shehu Inyas ya faɗa. Al-fasl sani, al-kaunu, fasali na biyu da yake cewa duniya mazharul uluhiyya, mabayyana ce ta bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala, ala haddi za'ami Inyas. Al-fasl salisu, al-khalqu kasarabin baqi'atan, ala haddi za'ami Inyas, kamar yadda malamin sa ya faɗa. Al-fasl rabi, dawr amsalati, wato buga misalai, min shaykhihim, daga malamin su Inyas, ala adami wujudil khala'iqi ala haddi za'amihi, akan rashin samuwan halittu kamar yadda shi ya faɗa.
Al-fasl al-khamis za'amuhu anna al-maqsud biz-zati ithbat al-khaliq wal makhluq. Abinda ake nufi da zati shine tabbatar da al-khaliq, Allah mai halitta, da kuma wanda ya mai wanda aka halitta din. Tunda kaga cikin suratul Ankabut da ya zo maganan tabbatar da cewa kowa Allah ne, ya ce zaka iya yin zikiri. Idan zikiri yayi zikiri, za a kai haddin da zikirin da kai mai zikirin da Allah da ake wa zikirin duk kun zama abu ɗaya. Haka ya faɗa. A to ka zo ga ni ga ka gaba da gaba, faɗa mu idan wannan magana ba ta zama aƙida ba ce ta cewa kowa Allah ne. An ce za ka yi zikiri, za a yi zikiri har za ka kai inda da zikirin da Allah da ake wa zikirin da kai mai zikirin duk kun zama ɗaya. To me kuma ya rage? Ai ba abin da ya rage ai. Wannan rubuce ki a tafsirin sha faɗa, kuma na ce na bibi tafsirin nan, maganar aƙidan nan ya faɗe ta ya fi guri 20. Kuma abin mamaki fa, a lokacin da yana raye har a gidan rediyo sa tafsirin nan ake. To mutane ba su gane ɓannaye ma, sai da aka zo aka buga shi yanzu a littafi maganganun da yi sana ka gane cewa ashe mutumin nan ya yi ɓanna ba ta wasa ba. To wannan kenan. To albabu salisu, a alfaslu asadisu, man shahida nafsahu mawjudan faqad ashraka ala haddi zami. Duk mutumin da ya shaida wa kansa cewa shi samamme ne, to yayi shirka kamar yadda shi ya faɗa. Alfaslu saminu, yaqulu al-Fawzan, Fawzan yana cewa ahlu wahdatul wujud hum akfaru ahli al-ard, sun fi kowa kafirci. Wannan da gaske ne, ba wanda ya sai masa wannan. Duk mutumin da zai zo shi yasa kaga su ma kansu suna faɗa cewa wanda ba su riga sun shiga ba suna cewa a ina su kan ba su yadda da aƙidar kuwa Allah ba ne. Yawwa. Albabu sadisu, babi na shida, iftira'at Ahmad Tijjani, ƙarairayin ƙirƙirar ƙaryar Shehu Tijjani fi wasfin rasuli, wajen siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fihi 20 faslan. Malam zai kawo fasali guda 20 ya tattauna. Alfasl al-awwal, Sheikh Ahmad Tijani yasifu an-nabiy bi annahu huwa ainu zatil lahi al-aliyya. Yana siffanta Shehu Tijani cewa shine ainihin, yana siffanta annabi cewa manzon Allah shine ainihin zatin Allah. Saboda haka a gurin su in suka ce maka da Allah da annabi babu bambanci, to akwai abin da suke nufi. Kaga mu a gurin idan mun ce maka da Allah da annabi babu bambanci, muna nufin a wajen biyayya ko, amma wajen cancantar Allah da bauta, da Allah da annabi akwai bambanci. Allah bauta mai ake shi kaɗai, ba a haɗa shi da wa shi kuma annabi biyayya ake mai mutlaka, wajen biyayya ba a haɗa biyayyar annabi da ta wani. Ta ma su ba haka suke nufi ba. Yawa, wannan ko magana tana nan. Alfasul Thani, haqiqatul muhammadiyya. Zaka ji suna wannan maganan hadara muhammadiyya ko haqiqa, hiya ainur rahama al-ilahiyya ala haddi za'amihi, ita ce ainihin rahama akan yadda ya faɗa. Alfasul salisu, jumi'a fi nabi sallallahu alaihi wasallama, an tarawa annabi kullama ahata bihi ilmullahi, duk abin da ilimin Allah ya kewaye, ala haddi za'ami Ahmad Tijani. Mu kuma mun san cewa akwai ababe da yawa, kai mama zai kirgu, ai ba wanda zai kwatanta ilimin Allah da na annabi, ba a yi. Game da baka iya cewa da Allah da annabi ɗaya suke, ba a cewa da ilimin Allah da na annabi, bai yiwa. Yasa Allah in ya koro labari ya gama bashi sai ya ce tilka min anba'il gaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabla hadha. Kenan da bai sani ba, yanzu ya sanar da shi. To shi Allah zai yi ka ce akwai wani abu da an yi lokacin da bai sani ba daga baya ya sani? Kana kudirce wannan aqida, ka zama arni, ka zama kafiri. Da ka kudirce cewa ga wani abu an yi lokacin da Allah bai san shi ba daga baya ya sani, to shikenan ka samu matsala. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal imanu. An yi lokacin da Qur'anin da aka saukar da shi, Allah ya ce baka ma san wannan littafin ba, daga baya muka saukar da shi, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Da zaman karanta a karatun mata, Matsala ce ta shafi gidan manzan Allah, an wa matarsa ƙazafi, wahayi ya tsaya wata ɗaya, annabin bai iya gano cewa ta yi ko ba ta yi ba, har sai da Allah ya saukar da wahayi cewa ba ta yi ba, saboda shi ya san ya alama kha'inatul a'yuni wa ma tukhfi sudur, idan da za ta zo ta yaudara da abin da ƙirji duk Allah madaukakin sarki ya sani. Kafirai ne suka zo suna magana suna cewa wai ayi ƙasa ƙasa da murya, saboda ai Allahn annabi yana da ji, ana ɗaga murya wallahi zai ji. Suna gama magana Allah ya turo sako ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun. Ko ku ɓoye ko kuma ɓoye, oho, wannan duk a iska, inda Allah ne abin da ma zuciyar ta ɓoye kuke tattauna shi Allah yana sane da shi, ba shi kenan ba. To wannan kenan. Alfaslur rabi, annabiyu, shi annabi mahallu nazarillahi min jami'il wujudi ala haddi za'ami, shine mahalli na ganin Allah ga dukkan abin da yake samamme ne. Alfasl alkhamis, annabi yara Allah منذ khurujihi min albatni, annabi yana ganin Allah tun lokacin da ya fito daga cikin mahaifiyarsa, ala haddi za'ami Tijani, kamar da Shehu Tijjani ya faɗa. Alfasl sadisu, annabi huwa hijabullahi ala haddi za'ami Tijjani, shine hijabin Allah kamar yadda ya faɗa. Alfasl sabi'u, annabi huwa albarzakh bayna albahrayn ala haddi za'amihi. Ba Allah ya ce marajal bahrain yaltaqiyani ba? To sun ce shine wannan shamakin. Alfasl saminu, annabi huwa almumiddu lil anbiya'i wal mursalina, shine mai madadi ga annabawa da manzanni ala haddi za'ami. Alfasl tasi'u, annabi huwa nur a ayani jami'il awalim, shine hasken ainihin dukkan talikai ala haddi za'ami. Kun san akwai aqida cewa dukkan kowa da kowa daga hasken annaba aka yi shi. Ƙwarai. Alfasl al-ashir, ma khalaqa Allahu li nafsihi illa Muhammadan, Allah bai halitta wani abu kan shi ba sai annabi Muhammad. Wal baqi wato kulluhu makhluqun li ajlihi, Allah bai halicci wani abu ba ga kanshi sai annabi kawai ya halitta dan kanshi. Amma duk abin da ka gani wanda ba annabin ba, to kuma an yi shi ne don annabin. Allah ya sa an gane abin da nake nufi. Ala haddi za'ami Ahmad Tijani. Al-fasl al-hadi ashara, da'awa anna an-nabiy huwa al-lawh al-mahfuz, da'awar cewa manzon Allah shine al-lawh al-mahfuz, wannan da'awar. Al-fasl al-thani ashara, fala tasiru rahmatu ila al-wujudi, ba wata rahama da za ta sako wa mutane a duniya illa min zatihi sallallahu, sai daga zatin annabi. Mu kuma mun san cewa daga wajen Allah take zuwa dare. Shi yasa Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Kun ba mai musu cewa manzon Allah rahama ne, ba wanda ke musun wannan. Amma ka ce wai daga zatin annabi take zuwa, a wannan ƙarya ne. Alfasul salisu ashara, za'amuhum, faɗarsu cewa annan nabiyya sara fil mawjudati kasaryanil ma'i fil ashjari, ya kasance cikin samamman abubuwa kaman yadda ruwa ke gudana cikin bishiyoyi. Alfasul rabi'u ashara, khalqu ajsadil mala'ika wal anbiya wal aqtabi, halittar jikin mala'iku da annabawa da kudubai min jasadihi sallallahu, daga jikin annaba aka halicce su. Alfasul khamisu ashara, khuliqa ash-shayatin wal jahim, an halicci shaydanu da kuma ita kanta wutar jahimu min ruhin nabi, daga ruhin annabi, ala haddi za'ami Tijjani, kamar da shi Shehu Tijjani ya faɗa. Alfasul sadisu ashara, dukhulur ruhihi fi jami'il alam, wato shigar ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkan talikai, hatta al-kafara, hatta kafare, ala haddi zami Abil Abbas Tijjani. Alfasul sabi'u ashara, iblis far'un min al-haqiqati al-muhammadiyya, iblis shi ma wani reshe ne daga haƙiƙa ta muhammadiyya kamar yadda suka faɗa. Alfasul saminu ashara, Muhammadun rasulullah ila mala'ika, annabi Muhammad ɗan saƙo ne wato zuwa ga mala'iku ala haddi za'amihi. Alfasul tasu ashara, annabi ya'ati ma'al malakaini fil qabri, annabi yana zuwa tare da mala'iku guda biyu a cikin kabari ala haddi zami. Ai kuna jin suna cewa idan an rufe ɗan Tijjaniya, in an zo za a mai tambaya, annabi zai zo ya amsa tambaya a madadin ɗan Tijjaniya.
Bari ka tafi lahira da wannan aƙida, za ka gane kuranka wallahi. Wallahi. Ka gani? A to don me za a bari sai an je lahira? A nan duniya in kai laifi ko gurin 'yan sanda ko sojoji aka kai ka, ka ce kana jiran ma'aiki ya zo mana. Eh, ko wanka ya ba aka je kotu, ka ce ma'aiki zai zo ya ba da shaida tun da kana da gaskiya, har yana zuwa ma kuna cin shinkafa da wake. Eh, ka gani? Ba kuna jin cikin irin wannan ba ne wani da ya bushe iska ya ce a saka cikin kabari, duk wani mala'ika da ya zo ya tambaye ka ya ce man rabu ka, wai wannan mala'ikan bai da kunya, ko mari sai ka kashe shi da shi. Wai su za a tambaya man rabbuka? Wai sun fi ƙarfin wannan. Wai mala'ika ma ya tambaye ka kana ɗan Tijjani a kabari ya ce maka man rabbuka, wai mala'ikan bai da kunya sai ka kashe shi da mari wallahi. Eh, ka gani? الفصل العشرون: النبي يشارك العالمين في شهوة البطن. Annabi yakan yi musharaka da talikai a sha'awa ta ciki, wal farji daga ba, ala haddi qawl Tijjani. To kun ga waɗannan su ne fusul ɗin. To wannan littafin ya ƙunshi babi babi, ga sunan har babi nawa banda fasali. Saboda in muka ce za mu bi fusul ɗin, abin da littafi ya ƙunsa yana da yawa. An lura? Saboda kwantar ɗin kawai za ku ga ya ƙunshi har zuwa shafi na 40 ko 41, a'a, 48 ko. To kun ga yana da albabin rabi wal khamsuna, babu buka kadai yana da babi nawa? Babi 54 ko. To mu tsallake babubbukan nan tunda za mu ci karo da su a karatu. To maganar da ya faɗa ya ce: bismillahi ar-rahman ar-rahim, alhamdulillahi wahdahu, godiya ta tabbata ga Allah shi shi kaɗai, shafi na 48. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina Muhammad bin Abdullahi, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi, da waɗanda suka tafi akan tafarkinsa, tsira da amincin Allah duk ya tabbata gare su. Malam ya ce a falaqad waffaqani Allah subhanahu, Allah ya mun tawfiqi, ala tila'i kitab, akan leƙa littafin, wato Tambihu Ulil Albab ala 555 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad at-Tijani wa atba'ihi, al-juz'a as-sani, juz'i na biyu, li akhi al-fadil Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, yusallimuhu Allah wa yahfazuhu, Allah ya kuɓutar da shi ya tsare shi. Malam ya ce laqad qama al-muallif, mai wallafa wannan littafin na Tambihu, hafizahu Allah, Allah ya tsare shi, wa saddadahu, sannan Allah ya daidaita shi, bi dhikri zumratan, da ambatan wani yanki ko taro, min aqaid Ahmad Tijjani wa atba'ihi, daga aqidun Shehu Ahmad Tijjani, allati la shakka annaha mukhalafatun li aqidati almuslimina, wanda ko kokonto babu ga duk mutumin da zai ɗauki littattafan in Tijjaniya yana karantawa, wallahi ya san aƙidu ne da suka ci karo da musulunci. Kama huwa zahirun wa wadihun, kamar yadda yake a bayyane yake a fili yake, wuduhu shamsi, bayyanar rana, fi rabi'atin nahari, a tsakiyar wuni. Wa zalika fi mu'allafatihim wa musannafatihim wa maqalatihim, wannan a cikin wallafe-wallafansu da rubuce-rubucensu da maganganunsu al-mukhtalifa, wacce take mabambanta. Kama qala al-mu'allifu saddadahu Allah, kamar yadda mai littafi Allah daidaita shi itsayu, bi suluki manhaj ahli sunnati wal jama'a, da shiga tafarkin ahli sunnati wal jama'a, fi raddi alal mukhalifina, wajen raddi ga waɗanda suka saba ala manhaj ahli sunnati wal jama'a, bil hujajil qawiyyati damiga, da hujjoji masu ƙarfi masu darkakewa, min alkitabi was sunnati wa jumlatil qawli wa safwatihi, da kuma wasu jumloli na zantuttuka da zababbun zantuttukan. Annal mu'allif qad ajada wa afada, wanda ya rubuta littafin nan ya kyautata kuma ya fa'idantar, fi hadal uslub, a wannan uslubin. Fallaha Nas'alu an yahfazahu, Allah muke roƙon ya tsare shi, min kaidil a'ada, daga makircin makiya. Dan rigima kan an shayanta da zuwa kotu da rigingimu kan wannan sai da hali yawa. Wa an yuthabbita aqdamahu, Allah ya tabbatar da duka girginsa, alal akhdh bi hadha al manhaj al mu'tadil, wajen riko da wannan manhajin wanda yake tsaka tsakiya, al mubarak, wanda yake mai albarka. Kama as'aluhu ta'ala an yatawalla, wato ya jibinci da za a saka masa, wa ya ja'ala amalahu hada, ya sanya wannan aikin nashi khalisan tsantsa, liwajhihi, Allah ya sa ya ga fuskar Allah gobe alkiyama. Innahu subhanahu wa ta'ala waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Katabahu Muhammad al-Awwal Khamis, mudir qism tahfiz al-Qur'an al-Karim bi markaz Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin al-Islamiyya, Gusau kenan. To wannan kun ga muqaddima kenan ko? Sai kalimatu shukr wa taqdir, kalma ta godiya. Shi ma wannan alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, malan ya ce bayan haka, fala yasauni, ba zai ishe ni ba, ba'da ikmali hadal kitabi, bayan na kammala wannan littafin, ba abin da zai ishe ni illa an ahmadallaha tabaraka wa ta'ala, face in yabi Allah, wa ashkurahu, sannan in gode masa, ala azimi ni'amihi, akan girman ni'imarsa, wa jalili minnatihi, da kuma girman baiwarsa, alayya, gare ni, allati la tu'addu wa la tuhsa, wacce ba za a iya lissafi ta ba ko a ƙirga. Wa min hana, daga ciki, an yassara li, Allah ya sauƙaƙe min, ta'alifa hadal kitabi, rubuta wannan littafin. As'aluhu subhanahu wa ta'ala an yubarika li fihi, Allah ya sanya min albarka gare ni ciki, wa yaj'alahu, sannan ya sanya wannan aunan taimako, li, gare ni, ala ta'atihi, akan da'a ga Allah, wa mahabbatihi, da san Allah, wa talabi mardatihi, da kuma neman yarda Allah. Thumma innani la ashkura ba'da shukrillahi, sannan ni ɗin nan ina yin godiya, la ashkuru ba'da shukrillahi ta'ala, ina godewa bayan na gode ma Allah, fadilata Sheikh a Sheikh Aba Abdullahi Umar Ababakar. Wannan ban gane me yake, me yasa anan ba da yake sunan azamanci ne. As-salafi wannan kasan sunan garin su ne, to yi fulatanci ne, to sai mun tambaye shi. Songai son ko to son son ne ko son ne ko? To kun san larabci, son ne ko son? To son, to wilayata Adamawa, Nigeria. Malam Umar As-Salafi ya ce wa qad sa'adani kasiran, ya taimake ni da yawa, fil bahsi, a wajen bincike, an aqaidil qaumi, akan aqidun mutanen nan, min kutubihim, daga littattafansu. Sa'ilin Allah al-maula, ina roƙon Allah, an ya hafazahu, ya tsare shi, wa barik fi ilmihi, ya albarka cikin ilimin sa, umrihi, da rayuwarsa, wa yajziyahu anna, Allah ya saka masa mu, ya saka mu ɗin nan, wa anil islami, dangane da musulunci, khairul jaza, mafi alherin sakamako. Wa khussu, ina keɓancewa, bizikiri bishukuri, da godiya, aidan a Sheikh Dr. Muhammad Awal Khamis Gusau, wilayati Zamfara, Najeriya, wa fadilata Sheikh Ababakar Ibrahim Jibril Maru, Gusau, wilayati Zamfara, Najeriya. Sannan wa ba'ada shaksiyati min tullabil ilmi, da sashen wasu mutane ɗaliban karatu, alama afaduni bihi, akan abin da suka fa'idantar da ni da shi, min ilmihim, na iliminsu, wa tawjihatihim, da fuskantar wasu. Wa qad sa'aduni kathiran, sun taimake ni da yawa, fi injad hadal kitabi, wajen cika wannan littafin da zartar da shi. Sa'ilin Allah azza wa jalla, ina roƙon Allah, an yajziyahum anna, ya saka musu da mu, wa anil islami, da musulunci, khairul jaza, wa yubarik fi ilmihim wa hayatihim wa dhurriyyatihim, yayi albarka a ilimin su da rayuwarsu da zuriyarsu. Wa jazallahu kulla man afadani fi ta'alif hadha alkitab bil firdaus al'ala. Allah ya saka ga duk wanda ya ba da gudunma wajen wannan littafi da aljanna firdausi.
To al-muqaddima wannan bayan innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu har zuwa ƙarshe. To mu zo fa hadha kitabu tanbihu ulil albab. Wannan littafi ne na tambihuwa ala 555 qawlan, ya ƙunshi magana 555 min aqaid Ahmad Tijani, aqidun wa atba'ihi da mabiyansa. Aljuz'u sani, juz'i na biyu. Wa yakunu tanbihun ulil albab ala 333 qawlan, huwa aljuz'u al-awwal. Da haka sai ya zamanto wannan shine juz'i na farko. Sannan aqidun da yasa a nan 300 da wani abu a nan, kakka ɗauka ko maimaitawa aka yi. Saboda haka abin da ke cikin nan juz'i na farko ba shi ba ne abin da ke cikin juz'i na biyu. An gane kuwa? Eh, dukkan matsalar da ke nan ba ta a nan. Yawwa, matsaloli ne nan 500 da wani abu sababbi wanda ya sake bincikowa, wanda suke da alaƙa da aƙidun 'yan Tijjaniya ɗin. Don haka ya tadammanu, ya ƙunshi hadal juz'u sani, wannan juz'i na biyu, ala 555 qawlan min aqwali Ahmad Tijani, wanda ya ƙunshi maganganun Shehu Ahmad Tijani wa atba'ihi. Walam akarrir fihi, ban maimaita a cikin sa ba, bi zikri ma warada fil juz'i al-awwal min aqwalihim, da ambatan abin da ya zo a cikin juz'i na farko daga cikin maganganunsu, illa adadin yasirin, sai wani adadi ɗan kaɗan, wataƙila a ce bai wuce kaso 2 ba cikin 100. La ya tajawaza 50 ƙaulan, wanda bai wuce maganganu guda 50 ba. Kaga cikin 555 bai wuce 50 ba. Kaga da wuya in ya kai kaso 5 cikin 100. Eh, awarattu hahuna, wanda na kawo ta a nan, fil juz'i Thani, a juz'i na biyu, lil ahammiya, saboda muhimmanci. As'al Allah al maula al qadir an yataqabbala minni, Allah ya karɓa daga gurina, wa ya hadiya bi hadal kitabi, Allah ya shiryar da wannan littafin, qauman, wasu mutanen da ittaba'u ahwa a qaumin, suka bi son zuciyar wasu mutane. Ko kuwa? To a irin nan ne nake cewa ba magana bace ta zagi ko zafi, a'a, magana ce mu kalli al'ummar da aka jefa su cikin bata, tausaya musu muka yi. Da Allah ba kwa ganin wani lokaci alaga ta malam ka ga wani da shekarunsa furfurarsa ta fi taka, amma an zan sa shi rawa akan titi. Da Allah ba kwa gani ana masa bidiyo da sunan zikiri ko sunan wani abu. Dala in a ce mahaifina ne ko mahaifinka, wasu ka zo aka sa shi rawa aka ɗauka, da Allah wannan abin cin mutunci ko tozarci ko girmama? Da girmamawa ne, ai shehunan ya kamata su fara shiga su yi rawan, sai mabiyan su yi me? Sai su koya daga gurinsu. Su wanda yake tsoho ya kai shekarun da ya kamata a ce a ɗora shi akan ilimin da zai gyara alaƙarsa da Allah ne, sai ka gan shi an kawo shi kan titi an sa shi yana rawa. Dala ba tausaya mai ya kamata a yi ba? So ba magana ba ce ta a zo a yi ta zage-zage, a'a, magana ce a yi karatu, a ba a hankali, a dinga kawo dalilai. Wanda duk zai saurara in yana da wata magana ya yi, amma ba dai magana ta karatu ba, ko kuwa? Ta ma sai mu zo wani irin karatun nan ma da za a yi ko da akan yan tijjaniyan ne, a ba a hankali a hankali. Kai dai kawai abin da kake so ka isar da saƙo, wanda bai gane ba ya yi mai. To su suna ganin ba irin wannan ya kamata a ba, sai an yi amfani da kausasan kalmomi na zagin mutane da cin mutuncin mutane sannan za a gane addini. Wallahi inna sabba la yujizu ayya ahadin, zagi ba zai ji gajiyar da kowa ba. Kullu insanin yastati'u an yasubba, kowane dan adam yana iya yin zagi. So a ba hankali a hankali. So da haka ba za mu zo kuma nan ba za mu zo mu cewa na kafiri ba ne, amma dai za mu ci magana kaza da aiki kaza kafirci ne, amma ba za mu ayyana kowa ba mu ci na kafiri ne, a'a, ba za mu yi wannan ba. Yawwa, ka san akwai yanzu wasu hatta maganan mu ce mu 'yan Tijjaniya muna kallon su a matsayin musulmi ne ba kafirai ba ne, wasu magana ba ta musu daɗi. Abin da yake so kawai shine mu zo mu ce gabaki ɗaya kafirai ne 'yan wuta, sai ka ce wutar ta baba shi ce. To ai ba haka ake ba.
Ka faɗi ɓannar don a gyara, kuma ka faɗe ta da uslubi mai kyau. Shikenan kawai, ai so kake a gane. Eh, ka gani? To shine malam yake cewa qaddallu min qablu, sun ɓace kafin wannan lokacin, wa adallu kasiran, kuma sun ɓatar da mutane da yawa. Idan Allah ku duba ku gani irin rashin mutuncin da ake da sunan san annabi, a ɗibo 'yan mata a zuba akan hanya ana wannan rere. Eh, ni wallahi na sha faɗa, mu'uzamin su, mafi yawancin su, musamman gama garin cikin su, wala ko shakka ba na yi, da gaske suna san Allah, suna san manzon Allah. Wa inna ma kawai an yi an ribaci wannan ne, sai aka ɗora su akan san Allah da annabi ta inda bai dace ba. Don wasu su sun ɗauka ƙarshen maƙurar san Allah da annabi to ka iya waƙa. Inda ka waƙe Allah, ka waƙe annabi, ko kuwa? Inda har mala'ika Jibrilu ma an mai waƙa. Mala'ika Jibrilu dole in maka waƙa saboda ka cancanta. Eh, ka gani? So shi yasa nake ce ma mutane, musamman masu karantarwa, a dinga bi a hankali a hankali. Yawa, duk zafin da za ka yi yanzu, kafin ka yi izala an yi a farko, ko kuwa? Allah ya saka musu da alkhairi karantarwar da suka yi a farko, Allah ya saka musu da alkhairi, tunda har yanzu naktabisu min nurihim, hasken da suka karantar ne ake dofana. To an yi zafin a farko, to sai a dawo sai a dinga bi a hankali a hankali, tunda ana so mutane ne su gane. Yawwa, an riga an gina mutane a ƙasar nan wajen girmama duk wani abu da yake da alaƙa da annabi. Shi yasa wani zai zo guri ya ƙarya ya ce shi jikan annabi ne, kuma wallahi mutane sun gane ba gaskiya yake ba, amma wallahi saboda ya jingina kan shi ga annabi ba za a yi cin mutuncin shi ba, saboda ana ganin ya jinginu gawa ga mai daraja. Amma kai ba haka ba, yanzu ya za a ce maka wai akwai wata unguwa a wani gari, wai unguwar sharife ce, wai duk wanda ka gani a unguwar wai sharifi ne, waji kan ma'aiki ne, kuma ka yadda? Kai ka san ƙarya ne ai. Ka gani? Wadallu an sawa'is sabil, kuma sun ɓace daga tafarki madaidaici. A wa yahdiyahum, Allah ka shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Duk muna roƙon Allah, Allah ka sa mu mutu akan tafarki madaidaici. Shine abin da muke roƙa. Akwai maganganu da na so in rufe da su, amma ba lokaci. Duk da haka zan rufe da wasu. Maganar da muke ta yi, muna ta jan hankali, muna ta jan kunni, har wasu suke zargi da tuhuma, suna ganin cewa muna yawan sa baki akan abin da babu ruwanmu. To kuma kullum maganar da nake faɗa, nake cewa kai da kake ganin babu ruwanmu, shin kai ka tsaya ka yi abin da ya dace ne? Ballantana ka ce ka sauke mana nauyi, mu ba sai mun yi ba. In kai ka san abin da ya kamata. Ɗazun nan akwai rahoto da aka fitar a nan Illela ta jihar Sokoto. Yanzu wanda suke bibiyar harkar social media, yau na gani wani gwamna daga cikin gwamnoni a yankin arewan nan, shi ma ya zo yana ƙoƙarin ɗaukar 'yan sa kai mutum 4,000 da wani abu a jihar su. Ina so ku fahimci wani abu. Wani lokaci za ku ga wasu daga cikin shugabanninmu, ba duka ba, bala'i ne zai afka ma al'umma, amma wallahi tallahi amfani suke da bala'in kuma suna benefitin ɗin wani abu. Wannan haƙiƙa ce da ba wanda ya sai yi mai ya musata. Ƙaramin takadiri, ku dawo lokacin da aka shiga harkar corona. Da Allah, sanda aka shiga corona a nan ƙasar, mutane an shiga masifa ko ba shiga ba? To amma wannan koronar, da Allah, ba kuma ita bace hanyar da wasu suka dinga amfani da ita suna benefitin ɗin wani ba, ko ba ita bace? To irin wannan, yaushe za ka amintu da mutum da sunan harkar tsaro don ya zo ya ce maka tsaro zai yi, ka yadda cewa wai da gaske tsaro zai yi, ba wani abu zai benefitin ba? Yanzu ba zan faɗa ba, akwai jiha fa daga cikin jihohin da daga yanzu hawansu ba wata 6 ba ne. To yanzu ana maganan wai a jihar daga sanda aka hau zuwa yanzu wai an kashe kuɗi ya kai 10 biliyan akan harkar tsaro, biliyan 10 akan harkar tsaro.
So har security board a jiha yana daga cikin inda za a ɗauko kuɗi a sa, a ce haza a ƙa'una famnun au amsik, wannan gashi nan ka kashe, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, ba maganan ƙirga ko lissafi. So wannan shine abin da yake ciki. Da haka kada a ruɗi mutane da maganan ɗaukar 'yan sa kai. Magana gaskiya muke faɗa ma mutane, babu yadda za a yi mutanen da suke ɗauke da ƙaramar bindiga da suke riƙewa ita ke AK-47, su riƙe AK-49, su riƙe RPG, sannan ka ɗauko mai pump action ka ce wai ya tunkari waɗannan mutanen. Na faɗa na ce a jihar Katsina, Masari yana gwamna ya ƙaddamar da motoci na sirke masu yaƙi APC guda tara. A lokacin da yake magana, da guda taran da ya ƙaddamar da ra'in da suke kai, sai da aka lissafa akwai motocin yaƙi na sirke guda 32. Duk in za ka yi makanka adalci, ka san duk yadda soja ya lalace, billahi allazi la ilaha illahu ya faɗan sa kai, saboda ta fuskan makamin da yake riƙewa da fuskar training ɗin dawa. Tsakaninmu da Allah, a jiha a ce an ba jami'an tsaro motoci na silke na yaƙi har mota 32, ba su iya kawo ƙarshen matsala ba, sai ɗan sa kai da aka ba shi pump action wai shi zai magance matsala. Sannan muka ce kafin kowace jiha ta ɗauka kwanakin nan, jihar Neja ita ta fara yi, ta ɗauki 'yan sa kan nan wajen mutum 7,000, ta yi masa training, ta ba su pump action ɗin nan. Da aka fara fitinan nan, cikin sati 2 suka share mutum 7,000 ɗin nan. To dan Allah, in dai gwamnonin nan suna nufin al'umma da alheri, don mai in za ka ba hanya yau ka samu matsala, gobe ka biyo ka samu matsala, jibiya ba za ka canza hanya ba? Ai sai ka canza hanya ai. Eh, tun da aka fara fitinan nan, a faɗa mana wace jiha ce ƙwaya ɗaya 'yan sa kai suka kawo ƙarshen matsalar nan. Babu. To yanzu akwai rahoton da aka fitar ɗazu, akwai Fulanin da yake 'yan Najeriya ne waɗanda suke mazauna Illela. Yanzu 'yan sa kai sun je sun kai musu hari, sun kashe na kashewa a rugogin wasu. Bala'i da matsatsi da masifa ya sa sun tsallaka sun shiga Nijar, yanzu suna gudun hijira, kuma Fulani ne 'yan Najeriya. Ina so ku fahimci wani abu a nan. Mun yadda da cewa a duk inda ake samun kidnappers, in dai cikin gari za a zo a ɗauki mutum, to informer ɗin da za su ba da labarin a ɗauke shi Hausawa ne. Amma tare da haka ba a yi hukunci ba, an ce duk Bahaushen da aka gani informer ne a kashe shi. Yanzu mun taɓa zuwa a Zamfara nan wajejen Lalan, wajen gidan man Iranu. Wanda ke zuwa Zamfara zai ga akwai lokacin da duk wani mai zama gurin aka tashe shi. Da aka zo ana bincike, cewa aka yi ana zargin mafi yawancin mutanen da ke zaune a gurin suna sana'a informer ne. Lokacin da aka zo sai da aka kama sama da mutum 100 da wani abu, eh, har da masu dafa abinci a gurin. Za ga mace tana sai da abinci a gurin, tana dafa masa abinci, sannan kuma informer ne. Su ne in ka zo gurin ka tsaya ka sai abu, in ka yi gaba su za su buga waya a ce mota kaza mai lamba kaza ta taso, ga hanyar da ta bi. Amma da wannan abin ya faru, dan Allah an ce a je duk inda aka ga Bahaushe a kashe shi, saboda ana samun informer cikin Hausawa? To wannan fitinar da mutane suke ganinta, ɗaukan wata al'umma ita kaɗai saboda an samu masu laifi cikinta ba tare da tantance wanda suka yi laifin ba a hukunta su, a ce an halatta jininta, duk inda aka ga wanda yake da alaƙa da wannan al'ummar a kashe shi. Na rantse muku da girman Allah, wannan fitinar, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ta haifar da rashin zaman lafiyan da ba a taɓa gani ba a yankin nan, wallahi. So malamai, muna kiran malamai da babban murya. Wannan fa fitinar da suke gani a wasu yankuna yanzu a nan arewa, akwai inda fa Bafulatani bai iya shigowa gari ko da kasuwa ne wani abu, shi kuma Bahaushe bai isa shiga daji ba. A haka ake rayuwa. Sannan na rantse muku da Allah wanda ya busa min numfashi ya tsaye da sama babu ginshiki, kaga yan sakan nan da ake magana, Wallahi duk inda suka je suna tinkarar wanda ba sa ɗauke da makami ne. Din aka ce maka an sun kashe, to wani sun kashe, a nuna maka waɗanda suka kashe, waɗanda suka kashe ina makamansu? Wallahi mafi yawanci duk inda aka ga sun kai hari, suna kai hari rugagen da mutanen suna cikin matsala biyu. Matsala ta farko, su kansu ‘yan uwansu Fulanin masu wannan sana'ar ba su ƙyale su ba. Sannan kuma waɗannan idan sun tashi sai su kai ma waɗancan Fulanin hari waɗanda ba sa ɗauke da makami, sai kuma a ce duwa. To wannan abun wallahi ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To wannan magana ita ce yanka wani sai ya ce komai sai ka yi magana. Kuma wannan magana ku je ku sa date ku riƙe ta. Wallahi ko ban yi tsawon rai ba, ballantana ma Allah ya kiyaye. Wallahi wannan maganar mutane, na rantsi da Allah za su tuna ta, wallahi sanda tana bai da amfani. Amma kun ga wutan nan, kuma wannan nauyin yara ce kan malamai. Dole malamai su fito su yi magana kan wannan fa, ce gafa wuta fa tana kunnuwa kaɗan kaɗan. Kuma wannan abin wallahi tallahi ci gaba da hura ta zai, wallahi ba zai magance ta ba. Wannan ni shine kiran da muke. To da haka in an ji shikenan, in ba a ji ba mu dai Allah ya sani mun faɗa mun sauke ne. Kuma su kansu bandit ɗin muna kiransu, yadda kuskure ne da an gaba Fulatani a ce a je a kai mai hari a kashe shi, yana da alaƙa da laifi ko bai da laifi. Su ma kuskure ne da sun gaba haushi su ce bari su rama a kan shi, abin da aka yi musu yana da alaƙa da shi ko bai da alaƙa da shi. Sannan galibin hare-haren nan da zaka ga in sun faru, mafi yawan lokuta zaka ga cewa sai wani abu ya faru sannan ake kai hari. To abin da ne magana a nan na ce me yake faruwa kafin a kai hari shine abin da ba a cika faɗa ba, shine abin da ba a cika faɗa ba. Yanzu fa nan fa Dogo Gide da ya ce zai je makaranta a birnin Yawuri, ka duba ka gani fa, sai fa da ya sanar zai je makarantar tana da moful, aka ƙaro moful. A ranar da ya je an tura moful sama da 20, amma na rantsi da Allah da ya je sai da ya kashe kuwa. Yanzu dan Allah fitinar da za ta ci ɗan sanda mobile sama da 20 lokaci ɗaya, duk ƙasan nan babu inda za a iya yin 'yan sa kai a nan yankin masu mugun ƙarfi wanda mafi yawancinsu ma tsofaffin sojoji ne suka bari irin Zuru. Amma ka je ka bincika me ya faru a Zuru tsakaninsu da su, za ka samu abin da ya faru. Wallahi tallahi da bala'i ya bala'i da masifa ta yi masifa da suka taso 'yan sa kan gaba, sai da ta kai duk wanda kuka san yana da alaƙa da aikin sa kai a familinku to cire shi kuke, saboda wallahi zai zo ya jawo masifar da saboda shi kaɗai ana iya zuwa familin a yi muku kisan ƙare dangi. To dala wannan abin alheri ne? Ba alheri ba ne. So mu muna kira nan, na faɗa na ce wani gwamna an je an saci 'yan mata a jihar shi, ya zo ya tara makaɗa ana ihu yana wane ne mai daji kanin mamashi ce, ya ma sa ranar da za a je daji, har ya bakan kujerar gwamna ba inda ya je. To irin wayannan maganganun na yaudara, wai mutanen mu har yanzu ba su gane cewa lokaci yayi ba su daina yaudaruwa da wayannan maganganun. So ko ka ji maganan wai za a ɗauki yan waye yan waye, kai kake ganin wai kaman saboda ku za a yi ne. So nawa ya sha faruwa kamar yadda na faɗa, ka ga abu kaman maslahar ku ne, amma wani wannan bala'in da kuka shiga da shi kuma yake amfani don tashi maslaha. Wannan yana faruwa. To da haka muna kira wannan abin, wutar ƙabilancin nan da rigimar nan da ake so a kunna ta, kuma cikin wanda za su faɗaɗa rigimar nan akwai 'yan sa kai. A ce a zo kasuwa ranar kasuwa a tare kasuwa, duk Bafulatanin da aka ga ya shigo kasuwa wata harka ta kawo shi, da wanda yake da alaƙa da kai wani gurin fa har mata da ƙananan yara kashewa ake. To dan Allah ya za a yi wannan abin ya haifar da ɗa mai ido? Ba zai taɓa haihuwa ba. Saboda haka wannan ni shine kiran da za mu, kuma wannan kiran ba za mu daina ba, za mu ci gaba da yi. In lokacin denawa yi za mu daina, kamar yadda Annabi Nuhu shekara 950 yana wa'azi, da lokaci Allah ya ce wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Idan muna yi, Allah ya kiyaye, kafin a shiga fitina ta faɗaɗa, To muke da damai, amma Allah ya kiyaye sanda duk fitina ta faɗa da kaga mu ci gaba da yi, lokacin yi ba shi dawa ba amfani. To lokacin kuma ya zama fitina, sai mu ja bakin mu mime mu shiru. Allah ya kiyaye, kuma muna roƙon Allah kada Allah ya kai mu ga can. Mu muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin fitina, Allah kai mana maganinta. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.